Marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yo wasa. Akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yo wasa. Bismillah jalla zan fara da kiransa gwani makagena, sarkin da cikin buwayarsa a gare mu yayo dare rana. Ayoyi ne gare mu hakan falaloli kar a tattona, to mu je mu biɗe su can a ciki.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraronmu a duk inda kuke a wannan duniya ta Rabbul Alamin, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka, shiri da yake zuwa daga wannan kafa mai albarka, wato Albani TV, shirin da ke gabatar da bayanai a game da falaloli da darajoji da ayyuka da ladaddaki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanada a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wata mai alfarma, watan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi matsayai masu yawa. ‘Yan uwa masu albarka, a cikin ababen da ake buƙatar a aikata a cikin waɗannan kwanaki su ne muke batu a kansu, musamman a darasin da ya gabata kafin wannan mun fara bayani akan tauhidi. Tauhidi shine aiki mafi girma da ake buƙatar ɗan adam musulmi ya zama ya tsare shi a kowane lokaci. Shine guziri na shiga aljanna, 'yan uwa. Shine abin da idan mutum ya tafi da shi wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, da izinin Allah ba zai shiga wuta ba. Ko da ya shiga wuta, to Allah ba zai dawwamar da shi a cikin wuta ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai masa rahma, ya shigar da shi aljannarsa, ya gafarta masa zunubansa. Sau daga yan uwa, kada mai wasa da tauhidi, kada mai sakaci da tauhidi. Mu koye shi, mu san yadda yake, mu aiwatar da shi a aikace, mu bi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'aninsa, da kuma yadda manzon Allah su sama ya bayanin tauhidi, da yadda magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ansu, suka fahimci abin da manzon Allah sama yake nufi da tauhidin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan uwa masu albarka, daga cikin abin da ke nuna girman tauhidi, kuma yana cikin ayyukan da ya kamata a ce mun gabatar da su a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas, hadisi kudusi, hadisin da Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito shi da sanadi wanda yake ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa, Allah yana cewa: "Yabna Adama, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan." Ya kai ɗan adam, da za ka zo mini da tilin ƙasa, tarin ƙasa ta duniya, kwatankwacin tarin ƙasa na zunubai, amma cikin iko na sai ka zo ba tare da kayi shirka ba, to ni kuma zan zo maka da kwatankwacin wannan tilin ƙasar a matsayin gafara. Wato zan kau da kai game da zunubanka, in yafe maka, in hana ka shiga wuta, sannan in baka aljanna ta. Duk wannan yana cikin abin da ake ce ma maghfiratullahi ta'ala, wato gafara Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kankara zunubai, Allah ya kau da kai game da zunuban mutum, Allah ba zai tona wa mutum asiri ba, Allah ba zai sa shi a cikin wutarsa ba, sannan in bai sa shi a wuta ba, a aljanna zai sa shi kenan, ɗan uwa. Saboda haka tauhidi babu abin da ya kai shi girma, kamar yadda Allah Ta'ala ya tabbatar a cikin wannan hadisi, hadisi kudusi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi riwayarsa daga Ubangijinsa Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka babu girma aikin da ya kai tauhidi girma, 'yan uwa. Babu aikin da ya kai tauhidi girma. Shine abin da ya kamata mu fara gabatarwa, mu aiwatar da shi a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma, ba tare da mun yi sakaci a game da haƙƙin tauhidi ba.
Babban malami al-Imam Ibn Rajab rahmatullahi alaihi, wato Ibn Rajab al-Hanbali, yana faɗi a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin, yana cewa min asbabil maghfirati tauhidu, daga cikin sabubban da suke jawo Allah ya gafarta ma mutum zunubansa akwai tauhidi. Wa huwa sababul a'zamu, shine sababi mafi girma na gafartawa. Babu abin da ya kai tauhidi girman Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma mutum sauran zunubansa kamar tauhidi. Ai da ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, to fa akbaru hasanatin tauhidu. Kakab Allah ta'ala yana cewa lallai kyawawan ayyuka yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da munana. Sannan maza sama ya ce wa atbi'i alhasanata wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sannan idan kai mummunan aiki, to ka biyar da shi da kyakkyawan aiki, sai wannan kyakkyawan sai ya je ya goge mummuna. To babu abin da ke goge ma mutum mummunan aiki kamar tauhidi, domin shine akbaru hasanati, shine kyakkyawan aiki kakaf wanda ya fi girma. Faman faqadahu faqada al-maghfirata. Malam Ibn Rajab ya ce duk wanda ya rasa tauhidi, wal iyadu billah, Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, to haƙiƙa ya rasa gafara Allah, ba shi ba gafara Allah. Wa man ja'a bihi, duk wanda kuma ya zo da tauhidi, faqad ata bi a'zami asbabil maghfirati, to haƙiƙa wannan ya zo da mafi girman sababi da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa zunubansa. Saboda haka tauhidi shine aikin da ya fi kamata, ya fi wajaba kai mu zama mun kyautata shi, mun aiwatar da shi, mun tsare shi. Shi kuma tauhidi abu uku ne, yan uwa, kamar yadda muka sani. Al-Imam al-Qahtani yana cewa imanuna billahi baina thalathatin: qawlin wa fi'lin wa i'tiqadi janani. Tauhidi akwai abin da ake buƙata a kudurta da baki. Shi yasa idan mutum zai shiga musulunci ake buƙatar ya zama ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ake fatan mutum ya cika da wannan kalmar: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata. Duk mutumin da ƙarshen maganar da yayi ita ce shine la ilaha illallah, to tabbas dan aljanna ne shi. Sannan akwai aiki, akwai talazumi tsakanin ayyuka da kuma imani da tauhidi. Bai yiwuwa mutum ya faɗi a baki amma kuma baya aiwatarwa. Sannan kuma sai ƙudiri a zuciya, abinda mutum ya ƙudurta a zuciya cewa ya yadda da waɗannan ababen da aka ambata a baya, Allah shi kaɗai ne a cikin rububiyarsa, wato kasancewarsa Ubangiji, mahalicci, mai rayawa, mai azurtawa, mai kashewa, mai talautawa. Sannan kaɗaita Allah a cikin bautarsa. Kada ka sake ka ɗau wata bauta, abin da ake ce ma bauta, ka je ka ba wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka sunayen Allah, haka siffofin Allah. To ƙudurta wannan a cikin zuciya, ka yarda da shi, to shine yake bambanta ka da munafukai. Domin munafukai, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, amma wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Su munafukai idan sun zo sai su ce wallahi mun shaida kai manzon Allah ne, amma ƙarya suke yi, a baki suka faɗi, bai kai zuci ba. Shi yasa ayyukan nasu idan za su yi sai wanda za a gansu. Sannan yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna nuna ma mutane aiki, duk aikin da ba za a gani ba, ba za su yi ba. To wannan abu na farko kenan, tsara tauhidi. Dan uwa, kada kai wasa da tauhidi, kada kai ka sassaɓa a game da tauhidinka. Kada mutum ya ɗauki tauhidinsa wani abu mai sauƙi, a'a, ya ɗauke shi shine mafi tsadar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Domin wasa da tauhidi tabbatar ma da kai cewa fa a shiga wuta ne. Tsara tauhidi shine tabbatar ma da kai cewa tabbas da izinin Allah ni na cancanta Allah ya sani a cikin aljannarsa. Saboda haka mu tsara tauhidi a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Mata da 'yan siyasa da sauran mutane, a ji tsoron Allah, a kiyaye zuwa gidan boka. Boka yana cikin maɓarayin imani waɗanda za su zama sun sace ma mutum imaninsa, su raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala, su ɗauke mishi kayansa daga fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauke masa Kayansa daga fadar Allah Maɗaukakin Sarki ya kai masa fadar shedan, wal iyazu billah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Abu na biyu, yan uwa masu daraja, shine almuhafazatu ala alfara'id kulliha, tsara farillai, tsara farillai, tsara farillai. Abinda ake ce ma farilla shine ma yusabu al-abdu ala fi'lihi amma wa yu'aqabu ala tarkihi. Abinda idan bawa yayi Allah zai bashi lada, in kuma bai yi ba Allah zai kama shi da alhaki, zai masa azaba, ya masa uquba ranar gobe alkiyama. Shine ake ce mishi farilla, kuma shine ake ce masa wajibi. Abinda shari'ar Musulunci, ma amara shari'ul hakimu bihi amran ilzamiyan, abinda shari'a ta umarta ta ce a yi kuma ta ce tilas sai an yi, to wannan shine ake ce masa alfardu ko ake ce masa alwajib. To tsara wannan, su kuma farillai ma aktharaha, suna da yawa a cikin shari'ar mu ta Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa, abin da ya shahara da hadithul wali, kamar yadda malamanmu suke ce masa, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Annabi sama ya ce Allah yana cewa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci zuwa gare ni ba da wani abu fiye da abin da na farlanta masa. Tsara farillai shine yake bin tauhidi, domin tauhidi shine afradul furud wa aujabul wajibat. Tauhidi shine mafi girma a cikin farillan Allah, sauran ayyuka kuma suna tama masa, suna biye mishi a baya. To bayan nan, dukkan wata farilla da mutum ya sani abinda Allah Ta'ala ya ce haƙƙinsa ne ko kuma haƙƙin bayi ne, to tabbas in Allah ya wajabta wannan abin, to tsara wannan a cikin waɗannan kwanaki masu daraja abin da ake buƙata kenan. Yana cikin madlulul amali salih, yana cikin abin da aiki na gari ke hukuntawa a cikin ma'anarsa. Sau da ka Allah ya ce babu abin da bawa na babu abin da na fi so da bawa na zai nemi kusanci da shi zuwa gare ni fiye da ya aikata abin da na farlanta masa shi. Ka tsai da farilla. Suna faɗi suna cewa inna Allah Ta'ala la yaqbalu nafla hatta yu'adda wajibuhu. Allah bai karɓan nafila har sai idan an yi farilla. Kwarai. Sannan suna da faɗi suna cewa man ishtaghala bin nafilati anil faridati fa huwa maghrurun, wa man ishtaghala bil faridati anil nafilati fa huwa ma'zurun. Mutumin da ya kyala farilla ya je kama nafila, to wannan rudadde ne. Amma mutumin da ya shagalta yi farilla sai bai samu damar yin nafila ba, to wannan za a ba shi uzuri, za a ba shi uzuri. Yana da uzuri a wajen Allah domin ya aikata abin da shine ahabbu ilallah, abin da Allah ya fi so. Ya ce min maftaratuhu alaihi, fiye da ya aikata abin da ni na farlanta masa. Saboda ka idan ka aikata farillai amma baka samu damar yin nafila ba, to ana tsammanin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kau da kai game da wannan nafilar da baka yi ba, kuma ya kalli farilla daga gare ka. Daga ciki akwai sallah. Kaga sallolin nan guda biyar, Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kamar da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayyul amali afdalu? Wani aiki ne ya fi falala a wajen Allah madaukakin sarki? Sai Annabi sama ya ce imanun billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzansa. Kaga tauhidin da muka ambata a baya kenan. Qultu thumma ayyu? Sai na ce sai me ya ma'aikin Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Sai ya ce kai sallah akan lokacinta. Tsara sallah da sharuɗanta da rukunnanta da farillanta da kula da sunnoninta da mustahabbanta da nisantar ababen da za su iya ɓata ta da nisantar ababen da suke makaruhai ne waɗanda ba a so a ciki a yi a ciki. Sallar farilla, mutum ya zama ya tsara farilla. Abin ban mamaki ne, mutane da yawa sukan tsara farilla a watan Ramadan. Sallolin farillai kaga masallatai sun cika tankam, har bayan sallah kana iya tambaya, watakila, wallahu alam, su kansu masallatan sukan tambaya su ce me yasa muke cika da Ramadan amma a wajen Ramadan kuma sai mu zama ba mu cika?
To yadda ake cika masallatai a Ramadan, haka ake buƙatar ya zama an cika masallatai a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Ya kai ɗan uwa, kada ka sake kai ma kanka ka sassaɓa baka aiwatar da farillan da Allah subhanahu wa ta'ala na sallah da ya ɗora maka ba, kuma akan lokaci, domin shi ne iqamus salah. Iqamus salah, al-imamu Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi yayi tarifin me ake nufi da wa aqimus salah, wanda ake cewa iqamus salah, tsai da sallah, yana nufin ba'da wujudi sababiha, ai sallah idan sababinta, a tsara lokaci, a kula da sharuɗanta, a kula da rukunnanta da farillanta, a kula da mustahabbanta, ka ai sakaci da su. Duk wannan yana cikin iqamus salah, ka ai wasa da wannan. Sannan daga ciki akwai me? Akwai qada'u ma fatal mar'a min siyami Ramadan, mutum ya rama abin da ya kubuce mishi na Ramadan. Wannan yana da mahimmanci matuƙa, mutum ya rama, musamman 'yan uwanmu mata da su ne aka jarrabe su da shan azumi, domin su ne suke jinin al'ada. To ya ke yar uwa, ki yi ƙoƙari ki saka cikin kwanakinki da kika sha azumi na Ramadan, idan baki riga kin rama ba, to ki yi ƙoƙarin rama su. In ba su da yawa, ki rama duka a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, kwanaki masu alfarma, domin azumi ne na farilla a kanki. Haka kai ma ɗan uwa, kila kai tafiya ko rashin lafiya ya kama ka, ya zama ka aje azumi, ba kai wasu daga cikin azumoma ba, to yi ƙoƙari ka aiwatar da waɗannan azumoman da ake bin ka bashin su a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ko guda 9 masu alfarma. Kar kai sakaci da su. Mun ce guda 10 ko guda 9, muka ce 9 saboda ranar sallah ai ba a yin azumi a cikinta. Ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi azumi ranar 10 ga wata, wato ranar sallah. Amma ana cewa 10 saboda ayyukan alkhairai da duka ake buƙatar a aiwatar a cikin waɗannan kwanaki ga baki ɗaya guda 10 masu alfarma. Hakanan ya kai ɗan uwa, zakka, ƙila zakkarka ta wajaba amma a kanka ba ka yi ta ba, to ka yi ƙoƙari ka aiwatar da ita a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Tabbas aiwatar da aiki nagari a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma da harshen manzanka sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sun fi falala, sun fi daraja. Allah ya fi son su fiye da aikin da za a yi a kwanakin da ba waɗannan kwanaki guda 10 ba. Saboda ka in ka san zakkarka ta kai baka yi ta ba, to yi ƙoƙari ka aiwatar da zakkarka a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Hakanan wani bashi da ake bin ka, ya kai ɗan uwa, wani bawa na bin ka bashi kuma ka samu damar biya, to yi ƙoƙari ka biya shi a cikin wannan, domin farilla ce, haƙƙi ne na bawa a kanka, kuma wannan haƙƙin wajibi ne ka mai da shi, matuƙar ba shi ya ce ya yafe maka ba. To ka yi ƙoƙarin biya ma damar kana da ikon biya. In kuma ba ka da ikon biya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sani, kamar yadda ya ce: "Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara." Idan wanda ake bin shi bashi ya kasance bai da shi, yana cikin kunci, to fa nadhiratun ila maisaratin, sai a yi masa jinkiri har ya zama ya samu yalwa, ya samu damar biya, to daga nan sai ya biya. Haka nan dan uwa, sada zumunta. Sada zumunta wajiba ce, mutum ya sadar da zumunta, wannan wajibi ne a cikin shari'ar Musulunci, kuma aiki ne mai nuna lada, aiki ne mai ba da lada mai girma, aiki ne daga cikin fa'idojinsa har yana sa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma mutum rayuwa a duniya. Ƙwarai da gaske, a ƙara maka rayuwa. Ai baka san dama kwana nawa za ka yi ba. To Allah shi ya ɗiban maka kwanakin da za ka yi, kuma ya sa maka sharaɗi. In har ka zama mai sada zumunta, to tabbas za a ƙara maka. Ƙila da shekaru 60 za ka yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin iliminsa da ikonsa sai ya zama ya ƙara maka shekaru 10. Makin ka rasu a shekara 60, sai ka rasu a shekaru 70, an ƙara maka 10 domin ka ƙara yin wannan aikin alkhairin da sauransu, da sauran wasu ayyukan ma na alkhairi, domin ka ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a yalwata maka a cikin arzikinka, kamar yadda ya tabbata dai a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan biyayya ga iyaye. Ya ku 'ya'ya, ku yi iyakar bakin ƙoƙarinku wajen kyautata ma iyayenku.
Ta hanyar yi musu biyayya, ta hanyar yi musu maganganu masu daɗi, ta hanyar ɗaukan nauyinsu idan akwai wadata. Ga layya nan ta zo, mutum yana da wadata ya sai ma mahaifinsa, ya sai ma mahaifiyarsa rago. Kana da wadata, wannan yana cikin abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi kuma dama kyautata ma iyaye ai yana cikin wajibai. To amma dai wajibin hawa-hawa ne. Saboda in kana da ikon yin kaza ka yi, in kana da ikon yin kaza ka yi. Amma duk abin da ake ce ma kyautata ma iyaye a dunkule, to wannan wajibi ne, farilla ne a cikin shari'ar Musulunci mutum ya yi. To kuma ana ninninka ladansa a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son wannan aiki matuƙa a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Hakanan 'yan uwa, kyautata ma maƙwabta. Kyautata ma maƙwabta, wannan yana cikin ayyuka masu girma. Manzo Allah sama ya ce, "La zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu." Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya game da maƙwabci, ka kula da maƙwabci ya Muhammadu, ka kula da maƙwabci ya Muhammadu. Har na zata ma mala'ika Jibrilu in ya dawo zai ce min, ai Allah ya ce maƙwabci ya gaji maƙwabci. To amma dai Allah bai ce haka ba. Saboda haka ya kai ɗan uwa, cikin wajibai ka kyautata ma maƙwabta. Wannan duk yana cikin ababen da ake buƙata. Sannan abu na uku, alkaffu anil kaba'ir, kamewa daga saɓan Allah Maɗaukakin Sarki. Kamewa, duk wani saɓan Allah Maɗaukakin Sarki mutum ya zama ya kauce masa. Zina ce, wal iyazu billah, ƙarya ce, cin haram ne, a'a, cin naman mutane ne, gulma da su, haɗa faɗa ne, dukkan wani abu da malamai suka kira shi da kabiratun minal kaba'ir, to mutum ya nisance shi a cikin waɗannan kwanaki masu girma. Yana cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi lada. Al-Imam Ibn Rajab a cikin littafin Lata'iful Ma'arif yana faɗa, yana cewa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son a yi masa aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma, to haka kuma yake ƙi, kuma ƙin nasa ya tsananta a game da aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zama ya haramta a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Saboda haka abu na uku shine alkaffu anil kaba'ir, mutum ya kama kansa, kai ya kusanci saɓan Allah Maɗaukakin Sarki, ya daina saɓa ma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma, kuma ya roƙi Allah cewa Allah ya tabbatar da shi, ya dawwamar da shi a kan barin saɓan Allah Maɗaukakin Sarki, ko da bayan wucewar waɗannan kwanaki guda 10 masu daraja kuma masu alfarma. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin ababe masu mahimmanci da ya kamata a jawo hankali a kansu a cikin wannan kwanaki akwai nafilfili. Sallar can bayan ka yi farilla, to kuma ka yi nafila. Babu kamar ƙiyamun layl. Al-Imamu Mujahid ibn Jabr, Al-Imamu Sa'id ibn Jubair, afwan, rahmatullahi alaihi, ya kasance yajtahidu ijtihadan, yana yin wani irin ƙoƙari na musamman, kamar yadda al-Imamu Darimi ya ruwaito a cikin as-Sunan nasa, al-Imamu al-Baihaqi ya ruwaito as-Sunan al-Kubra da sauran malamai, cewa yana yin wani irin ijtihadi, wato ƙoƙari da baya yin sa a cikin irin waɗannan kwanaki guda 10, yana fifita ƙoƙarinsa, har ma yana cewa, "La tutfi'u surajakum fi layalil ashri," ya ce kar ku kashe fitilla domin ƙiyamun laili, tsayawa ku bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda suke masu alfarma. Kar ku kashe fitila, wato ku ta bauta. To ƙiyamun lail kuma dama manzon sama ya faɗi yana cewa, "Afdalus salati ba'da salatil faridati qiyamul layl." Ba sallar da tafi falala da daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala fiye da sallar dare. Tsara sunan ratiba, sallolin da ake yin su kafin su sallolin farilla da kuma waɗanda ake yin su bayan sallar farilla. Misali, asubahi mutum ya raka'a biyu, raka'atul fajr. Ana da buƙatar wannan matuƙa. Mun san abin da manzon sama ya faɗi cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyu da mutum zai yi kafin ai sallah asubahi bayan alfijir ya keto, to wannan raka'o'in guda biyu sun fi daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala fiye da duniya da abin da yake cikin duniya. Haka nan Raka'o'i biyu ko huɗu kafin azahar, haka na raka'o'i biyu ko huɗu bayan azahar, haka na raka'o'i biyu kafin sallar la'asar, haka na raka'o'i biyu kafin sallar magriba, haka na raka'o'i biyu bayan sallar magriba, haka na raka'o'i biyu kafin sallar isha'i, raka'o'i biyu bayan sallar isha'i. Waɗannan as-sunanur ratiba, wato salloli na nafilfili da aka jera su aka haɗa su da sallolin farillai, ko qablu ko ba'adu, ko kafin ko bayan, suna da girman sha'ani a cikin musulunci, kuma suna cin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai gina wa mutum gida aljanna sakamakon yin su. Mutum ya zama ya kiyaye wannan. Hakanan taimakon yan uwa, taimakon al'umma, musamman yan uwa wannan halin da ake ciki. Tabbas taimako da ɗaukan nauyi na al'umma wani abu ne mai girma a cikin wannan yanayi da muke ciki. Yan uwa, babu wanda ya jahilci halin da ake ciki a wannan yanayi. Saboda haka ana nuna mana lokaci yayi, insha Allahu ta'ala za mu ɗiga aya a nan, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a shiri na gaba, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora domin ci gaba. Amma kafin zuwan wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi, muna barin ku a ƙarƙashin kula Allah subhanahu wa ta'ala, muna muku sallama irin ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV ta yi saƙo, ni ko na taho na nunnuna. Farkon ga wata na Zulhijja da akwai falala a gomansa. Da akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kar mu yi wasa. Kuma je mu Suratul Fajri aya ta 2 mu duba ta, rantsuwa Allahu yayi da su goman farkon Zulhijja ta. Kenan falalar su ta yi daban matuƙa, duba da hujja ta san babu ya so a alkhairi.